Ashe za mu ga juna, ashe za mu gana, littafi na 39. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ashe za mu ga juna, littafi na 10 a na 39. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda daga anti amarya har Fatime da ke taimaka mata murmushi suka yi suna mamakin halin yaran yanzu. Su gani suke yara ƙanana ba za su iya ɗaukan su ba, shi yasa suke cewa su sai 'yan 20 zuwa sama za su aura, su ba za su taɓa auren 'yan sha ba. A littafin da gabata, idan masu saurare ba su manta ba, auren ne ake dambarwa. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Fatima da ke wanke hannuwanta a cikin sink ta ce, "Ammi, kar maganar yallaɓai Tajuddin ya ɓata miki rai. Wallahi yaran mazan yanzu gani suke 'yan shekara 10 wani abu ba za su iya ɗaukan su ba. Kwanaki wallahi da ƙyar yaron ƙawata ya yadda ya auri wata maƙociyarsu da iyayensa suka haɗu suka sa aure. Kuma fa shekara 19 da shi, shi kuma 26, amma saboda tsaurin ido irin nasa wai ta yi masa ƙarama ba za ta iya da shi ba. Sai da aka yi masa jan ido kafin nan ya natsu, yanzu gashi nan har ta haihu." Girgiza kai anti amarya ta yi, "Exactly, kawai dai su yanzu tunaninsu daban ne, kawai dai yaran kuma daban. Lokacin da muka yi aure da daɗin Asar shekara ta 15. Kai Allah dai ya kyauta, amma ina jiye musu babu daɗi in wa'adin Hajjati da Abbi suka ɗiba musu ya cika ba su fitar da mata ba. Za su yi musu haɗin jollof, na ga alama." ‘Yar guntun dariya suka ci gaba da aikinsu kafin nan Amin ta sake cewa, "Ina son in Asara ta warke za a yi musu gyara na musamman tun da dai sun yi missing ɗin budurcinsu. Za mu sa SR su gyara mu su da mu ma kuma za mu yi abin da ya kamata da kanmu. Kin gama ma yi haɗin gida, tunda haɗin gida ne ba ma da matsalar Tajuddin da Sagar, tunda dai sun riga da ma sun san komai." Iska mai ɗumi anti amaryan ta burza duk da sanda ma ta tuna irin rayuwar da ‘yar tata ta yi, sai ta yi wa waɗanda ma suka zamo sila Allah ya isa fiye da kwando. A lokacin take ta Allah ya isa, take ta Allah ya kama su, Allah ya saka mata. "Eh haka ne Ammi, amma zai fi kyau idan muka kira wannan shahararriyar mai gyaran amare daga sama har ƙasa, ciki da waje. Duk wanda ma ya amfani da kayayyakinta ya ce bai ji daɗin su ba to yayi ƙarya, kuma duk amaryan da ta gyara to fa ta gyaru ne, in ma a waje ne da ciki duka ko ina ya gyaru, in and out ko ina daidai yake zama. Wallahi ni kaina Ammi ina jin daɗin amfani da product ɗinta, komai ɗinta natural ne. Ita ya kamata ma mu ɗauko domin ta gyara su, domin ta ƙware wurin gyaran mata da ma yara da kuma manya, wato waɗanda suke da aure da ma waɗanda ba su taɓa aure ba." Kallon ta Amin ta yi jin yadda ma take ta yabon mata tana mamaki, to ita anti amarya a ina ma ta san haka? Ta ce, "Wai ni kam Abida akan waye ma haka kike ta wannan maganan, wai a ce ita? Saboda duk wacce ma na ji kina yabonta da kuma yabon kayanta 100%, to tabbas quality product ɗin ba kaɗan ba ne." Murmusawa anti amarya ta yi ta kamun nan ta ce, "Kina nufin ma baki san? To wallahi Ammi she is the best. In dai kayan mata ne ya mace, wallahi babu wacce ba za a samu a wajenta ba. Kama daga kayan gyaran skin, kayan mata, kayan gyaran gashin kai, kayan kamshi, kayan sauransu. Ita kan ma duk abin da kika sani abin da ya shafi gyaran mace, wato kayan mata kowane iri, abin da ya shafi kamshi, abin da ya shafi laushi, abin da ya shafi gashi, abin da ya shafi ciki, abin da ya shafi waje, komai da komai tana saidawa, kuma ta ƙware wurin gane mecece matsalar ki, musamman ma in kun yi magana tare da ita, kin gaya mata duk abubuwan da kike da buƙata." Jinjina kai Amin ta yi alamar gamsuwa, sai yanzu ne ma da ta ji ma sunan yar wanda aka faɗa mata ɗin sannan ta yadda da cewa eh tabbas tana kallon kayayyakin ta a social media kuma ta ga yadda abubuwa yake tafiya, a sai ma kenan ta ƙware sosai. "Shikenan, zaki ban numban ta nima sai mu yi setting schedule da ita mu kawo ta nan gidan, in ya so sai a tura mata kuɗin flight ta taho kawai." "Shikenan, to Allah ya kai mu lokacin." Sun gama kenan suka fito a kicin ɗinsu suka bar Fatima za ta jera kayan karyawa a dining. Sun iso falo kenan suka hango Hajjati ta fito sanye cikin wani bunjime mai riga na bacci, duk da tana da ƙiba amma hakan bai hana ta yawo a ciki ba. Ga wani ƙaton hulan sanyi da ta saka. Waya take tana magana da yaren Shuwa Arab wanda ba ji ni nake yi ba. Dakatawa suka yi suna jiran ta gama suka gaisa, dan ɗazun ma da safe sun ji tana gaishe, sun je su gaishe ta suka samu bata farka ba tana bacci.
Tana cire wayar a kunnenta ta ce, "Yauwa, na ma manta ban gaya muku ba, kun san ma ni da mantuwa, Hajiya Lubabatu ta shigo Najeriya tun jiya ma da isha'i, amma tana gidan yayanta da ke nan biyu. Yanzu dai ta ce min tana mota, ita da yaronta suna hanya. Fatan dai an gyara mata nata ɓangaren." Murmushi suka yi dukkaninsu su biyu suna jinjina hali irin na Hajjati, wato ita fa babu wanda ya isa shi ya san shirinta in ta yanke hukunci yayan ku kenan, ko kana so ko baka so dole ka bi umarninta. An gyara tun jiya Hajjati. Yauwa yan albarka, sannunku da ƙoƙari, na gode sosai da wannan kulawa da kuke bani da kuma biyayya da kuke min, kuma Allah ya sa a yi muku, kuma Allah ya muku albarka. Suka amsa da amin sannan suka gaishe ta. Amsawa ta yi tana wuce su zuwa kicin. Tun kafin ma ta shiga kicin din ta hawa fawwala ma Fatime kira, tana cewa, "Fatime, surkata na hanya, ki yi mata girki na alfarma yauwa." Fatime da ta fito riƙe da flask ɗin tea ta ce, "To Hajjati, Allah ya kawo ta lafiya, muna nan muna jiranta." Bayan wasu mintuna suka fito don mayin breakfast. Kaltume tana serving ɗin mutum ne according to abun da ta ce yana so. Da ta zo kan LTG bata ma tsaya tambayarsa ba, kawai dai ta zuba mishi soyayyen taliya ɗinsa, ta kuma haɗa masa tea ta tura masa gabansa. Dawud da Asham ko ƙosai suka ce a sa musu da haɗaɗɗen kunun gyaɗa. Haka su Abbi da Hajjati kusan yawanci ma an fi cin ƙosai da kunu. Sai kuma Sinasir. Tambayar Jalila Kaltume ta yi, "Lila, ke ma a sa miki ƙosai ɗin ne?" Ya tsina fuska Jalila ta yi kamar ma za ta yi amai, ta ce, "Please Kaltume, ki daina kira min sunan ƙosai ɗin nan, ni ba na so, kawai dai ki sanya mun chips da abun nan." Sai kuma da ta yi magana ne ta tuna dodonta na wajen LTG, Mamurmanatu ko ɗago kai ba ta yi ba. Dawud shi ma haka, dan ya lura in dai mutum ya biye wa Jalila da Ibtisan tsab zai kashe su, bai ma san ma ya kashe su ba dan takaici. Ashman ne yake watsa mata mugun kallo a lokacin. "Fatime, bar wajen, duk mai ma son yin breakfast ya zuba da kanshi, mara kunya kawai." LTG ya faɗa yana bin su da kallo warning kafin nan ya nuna Jalila da Ibtisan yatsa ya nuna musu. "Ko kuma ku yi ta addu'a Allah ya sa kar ku bar garin nan. Allah ya sa har ku bar garin nan kar ku shiga hannuna." Kamar wasu munafakai suka sunkuyar da kansu ƙasa, murmushi kawai Murmanatu ta yi. Ta ce, "Tajuddin, da za ka taimaka min ma ka yi musu ɗan banzan duka, wallahi ba ƙaramin farin ciki zan yi ba. Ni kaina wallahi," Dawud ya faɗa yana watsa musu harara. Shi lalacewan yaran ma bai yi blaming ɗin kowa ba face mahaifinsu, tunda shi ne ya sangarta su har yake hana a yi musu hukunci a matsayin shi na mahaifinsu, yake tsawatarwa wai kar a taɓa su. Duk wanda ya ce zai yi wani abu wanda ya shafi hukunta su ne, to haƙiƙa zai sha wahala a wurin mahaifinsu. Jalila ne ta fara sawa kanta da kanta, sai su Umaisha, kowa ya zuba wa kansa. Sabriya dama ita an riga da ma an sanya mata nata. Haka suka gama breakfast ɗin kamar yadda ya zame musu al'ada, in sun gama cin abinci to za a zauna a ɗan yi hira kaɗan. Suna cikin hirar ne suka ji diran motoci guda biyu a gidan. Hamdala Hajjati ya yi tana cewa, "Yauwa, sun iso." Nan fa suka fahimci su Hajiya Lubabatu ce. Shigowa main falo ta yi, kyakkyawan shuwa mace mai glass, ko iya yanayin fuskar ta ka gani sai ka ce ba ta da damuwa. Lallai maraba lale maraba da su suka yi mata. Ga yaron ta sa'an su Sagar, shi ma kyakkyawa yana kama da mamarsa. Rungumo ta Hajjati tana yi mata magana da shuwa. Zama suka yi a falo suna gaishe gaishe da kuma mata gajiyar hanya. Ta ƙasan idanuwa Abba yake kallon ta, jin muryanta cikin girmamawa ta gaida su, suka amsa fuska a sake. Haka yaron ma mai suna Asharaf ya gaida su with full respect. Ami ce ta yi mata jagora zuwa part ɗinta domin dai ta yi wanka ta huta gajiya. Haka Asharaf ma ACP Jawan ya kai shi part ɗinsa, ya bashi one bedroom kusa da nashi. Bayan mintuna kamar 30 suka yi wanka suka fito, Hajjati ta saka aka shirya musu abinci na alfarma. Bayan sun kammala ci ne suka dawo falo suka zauna ana hira yadda suka sake kamar ma 'yan gida ne, ana ta hira da su ba ƙaramin daɗi wa kowa ba. Ba sa da rashin sabo abunka da wayayyu. Kamar waɗanda ma suka yi shekara da sanin juna. Sai tsokanar su farsa take yi, su ma sun saki jiki da ita domin matar baban nasu daga gani ma ba ta damuwa, domin dai ta ba su goyon baya 100%. Taɓa Abu Abbi yayi ya maka yayi ƙasa da murya cikin tsokana ya ce, "An yi amarya sai na kamar kunyar ta ma kake ji." Dariya kawai Abu yayi. Sai da suka kwashe lokuta suna hira kafin Hajjati ta tura anti amarya akan ta kira mata Ammu da Umma da suka je faɗin su, ba su ma san ma da zuwan Hajiya Lubabatu ba. Tare su ukun suka shigo falon. Umma na ganin Hajiya Lubabatu sai da ta ji gabanta ya faɗi. Yar gaye da ita, komai ɗinta tsaf, ko ba a faɗa ba ita ce Hajiya Lubabatu, jikinta ya bata. Zama suka yi suna ƙare mata kallo, ranta fes babu komai. Ba komai Ta gaishe su, kallon banza suka bi ta da shi, da ya sa masu Amin suka ji babu daɗi, saboda hakan kamar wulaƙanci ne. Hajja ce duk tana kallon su, girgiza kai kawai ta yi ko a jikinta na hararan da suka yi mata. Ta sake cewa, "Barkanku da rana, na same ku lafiya?" Nan ma ba su ce mata komai ba, sai ma kawar da kansu da suka yi, kai ka ce ma ba da su take magana ba. Murmushi kawai Hajiya Lubabatun ta yi tana kallon su da kyau. Abbu da Abbi ma suna kallon irin abun da Umma da Ammu suka yi wa Hajiya Lubabatu, abun ma bai musu daɗi ba, amma sun danganta hakan ne da kishi. To ai in ma kishin ne, Umma ce ya kamata ta yi, tunda ita ce ma aka yi wa kishiya ba Ammu ba. Gyaran murya Hajja ta yi ta soma musu nasiha na zaman lafiya, sannan ta ƙara da cewa, "Sannan kuma abu na gaba da zan faɗa muku akan kishi ne. Duk da an ce kishi kumallon mata ne, amma akwai kishin da ya kasance haramun. Abin da nake nufi da kishin haram shine wanda zaki yi wa kishiyarki sharri ko kuma ki raba ta da miji. Irin wannan kishin bashi da kyau ko kaɗan, domin manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, sallallahu alaihi wasallam, ya ce wanda ya sanadiyar rabuwar mata da miji, sakamakonsa a ranar gobe kiyama wutar jahannama. Wutar jahannama ne. Subhanallah, Allah ya mana tsare da ita. Don haka ki yadda da Allah, ki yi imani da Allah, dukkanin abin da Allah ya yi shine mai kyau, kuma Allah ya fi ki sanin me yasa ya yi wannan hukunci. Idan kika ce za ki yi faɗa da hukuncin Allah kuwa, kafirci ne, kafirci ko makomarsa wutar jahannama ne. Kar ku ɓata lahirar ku akan abin da wani abu wanda ba zai wuce ɗan ƙanƙanin lokaci na zaman duniya da za ku yi na shekara 100 ko 80 zuwa ƙasa da haka ba. Kar ku ja abin da zai sa ku faɗa wutar jahannama wanda za ka zauna babu adadin shekaru ko watanni da za ka yi a ciki. Abin da mata har yau suka kasa ganewa shine fa ba tare za a mutu da miji ba, kuma a ranar gobe kiyama kamar maƙiya za ku koma, kowa baya son kowa. To dan Allah, me amfanin yin wannan kishin da ake har a dinga cutar da juna, daga masu haukatar da kishiyoyi sai masu kashe kishiyoyi, kai har da ma masu kashe mijin ko kuma masu kassara shi, dan kawai dai saboda kishi? Domin gujewa aikin da na sani, sai mu yi ƙoƙari wajen rage kishi da zafin kishi, to yadda shaiɗan ba zai yi galaba a kanmu ba. Allah ya ba ku zaman lafiya ya kuma haɗa kanku. Ba na son jin wani rigima ya ɓarke daga ɓangaren kowa daga cikinku. Jikinsu ya yi sanyi jin sahihin nasiha da Hajjata take musu, domin yanzu abin da ya zame ruwan dare kenan. Kishi ya kashe aurarraki da dama, ya jawo tashin hankali, ya jawo an rasa rayuka, an ƙona mutane, an cutar da wasu cutarwa na har abada wanda sai dai a ranar gobe. Allah ya sa mu dace. Duk wannan sanyi da jikinsu Hajjati da Hajiya Babba yayi, to fa jikinsu Ammu kan ko girgiza ma bai ba, balle ma yayi sanadiyan yin sanyi. Sai ma tunanin zuwa wajen Boka Mauzau gobe da sassafe suke yi, domin dai wannan al'amarin tunda ya riga da ya tabbata, to haƙiƙa sai Boka Mauzau yayi wani abu. Za su je su tabbatar mishi da cewa wannan abun fa bai fasa ba, ya tabbata. Haka Hajja ta yi ta musu nasiha mai ratsa jiki, duk kuma sun ma yi na'am a ido tare da addu'a Allah ya ƙara haɗa kansu. Su kenan waɗanda suke fatan haka. Su kuma waɗanda ba sa fatan haka sun tabbatar da sun ƙudura niyan cewa wallahi ko ta halin kaka sai sun wargaza wannan zuri'a. Kallon Asmita da sai ya mutsa fuska take, tana ɗan cike ciki, tana ɗan cije bakinta da dafa ciki. Ammi ta ce ta dinga kallonta tana karantar yanayinta. Sai da aka watse kafin nan take tambayar ta me yake samunta, kamar ma za ta yi kuka. Ta ce mata ƙasan cikinta ne yake mata ciwo. Ammi sai ta yi tunanin ma kuma baƙon wata ne ya zo ya zagayo mata, not knowing ba su ma taɓa yin period ɗin ba a rayuwarsu. Kiran Sagar ta yi gefe, Anti Samira ma ta biyo bayansa. Kallon Sagar ta yi ta ce, "Period za ta yi, ka ba ta maganin ciwon mara da pain relief." Da mamaki ta ce, "To ai su ba su taɓa yin period ba." Daga Sagar har Ammi kallon me kike nufi suka yi mata, har Asmita da bata san ma me ake nufi da period ba sai da ta kalle ta. "Samira, ban fahimce ki ba fa, ban fahimci me kike nufi ba." Bayanin duk yadda suka yi da Sabriya Anti Samira ta mayar musu. Sun sha mamakin ganin wai har yanzu wai ba su fara period ba. Sagar sai kallon ta yake yadda take ta yamutsa fuskanta, alamar abun yana damunta. Ammi ta ce za su jira su gani ita Asmita period ɗin ne ya zo ko kuma wani ciwon mara ne daban wanda ba period ba. Sagar ya bata magani wanda zai rage mata raɗaɗi. Komawa part ɗinsu suka yi suna hira, har da Sabriya da ta sulalo jiki ta biyo su. Yau Ikilas kam ta ji daɗi.
Tana ji da baƙin hali, ba ta son ma yawan magana, ga ciwon cinya da na kai da ya haɗe da na baya duka ya sa ta a gaba, sannan haka kawai ma sai ta ji gabanta yana yawan yankewa yana faɗuwa. Suna cikin hira cikin ta ya kulle ya fara ‘yar ƙara, ƙara ta sake kaɗan tana riƙe cikin nata tana wayyo cikina. Taɓa ta Sabriya tai tana tambayar ta me yake faruwa, ko magana ta gagara yi. Dandashi da ta ji a ƙasanta ne ya sa ta miƙewa hankali, ganin farin zanin gado da suke zaune a kai har ya fara staining da jini. Ya sa ita da Sabriya zaro idanuwa waje suna kallon juna. Murmushi Umaisha ta yi ta ce, "Period ɗinki ya dawo kenan, ki je ki gyara jikinki." Ganin Umaisha da sauran ba su wani tayar da hankalinsu ba ne, kamar ma sun saba gani, Sabriya take ce musu ai su ba su taɓa yin period ba. Iya mamaki sun sha mamaki, Ikilas da ke kwance ma sai da ta miƙe zaune tana ta mamaki. Jalila ta ce, "To gaskiya you are pretty not well. A ce ‘yan mata kamar ku ba ku taɓa yin period ba." Suka gyaɗa mata kai suna haka Anti Samiran ta shigo ɗakin. Dama kuma Ammi ta ce ta dinga leƙa Asmita ɗin. Ai kuwa tana zuwa ta ga ya zo, ikon Allah, wato lokacin yin sa ne kenan ya zo. Sai yanzu, a da lokacin yin sa ne bai ba, sai yanzu kenan lokacin yi. Abin da ya kulle mata kai shine ta ya za a yi dukkanin su biyu ne ba su taɓa yi ba. Toilet ta kai Asmita ta gyara jiki, ta nuna mata yadda za ta yi amfani da pad, ta kuma koya mata yadda za ta yi wankan tsarki da duk abin da ya kamata bayan jinin ya gama. Ta cire bedsheet ɗinta ta saka a washing machine ta ce to ta wanke. Wani ƙwaƙƙwaran motsi Asmita take sai an tambaye ta me yake faruwa, ana ce mata to in ta ji abun ya ɗan yi abun nan ta canja wannan ta sanya wannan. Tara su Anti Samira ta yi duka a bedroom ɗinta domin sake faɗa musu yadda za su sake kula da kansu lokacin yin period. Duk shiru suka yi suna jira su ji abin da za ta ce musu. Sai da ta ga kaf sun natsu tukunnan ta fara magana, "Duk da na san kuna kula da kanku sosai lokacin yin al'adar ku, amma zan sake tuna muku saboda ku dinga tunawa a cewar ku mata ne, a duk lokacin da za ku yi al'ada ya kamata ku yi abubuwa da dama. Mace kuma an san ta ne da gyara. Yana da kyau ki kula da kanki lokacin al'ada ta yadda ko aure kika yi mijinki ba zai kyamace ki ba a irin wannan lokacin. A irin wannan lokaci ne mutane suke kyamatan mata ba kaɗan ba, balle ke har ya fara yi miki walakanci, saboda ba kowane namiji ba ne ya san yanayin mace a irin wannan lokacin, ko yin uzuri akan wasu abubuwa da za su fara gani wanda ma bai saba gani ba a rayuwarsa. Kin san sha'anin jini ga ƙarni ga abubuwa daban-daban. Sakamakon shi shi kaɗai ne yake kwana, ko daga shi sai ƴan uwansa maza, ba zai san cewa wannan al'amarin in yana tare da mace akwai abubuwan da suke faruwa da ita ba. Wani ma tun da yake a rayuwarsa bai taɓa ganin jini ko kuma yadda ake yin abun nan na jini ɗin daga jikin mace ba. Da lokacin al'ada da lokacin haihuwa namiji bai san ma ya suke ba, kawai dai jin su yake yi. Alaƙa na aure ya haɗa shi da mace yake fara fahimtar asalin yadda abun yake da kuma yadda ake tafiyar da al'amuran. Ko baki kula da kanki don komai ba, ya kamata ki kula da kanki don lafiyarki. Ki koyi sanya pad cikin black leda lokacin da kika cire kafin nan ki kai dustbin. Idan kika yi komai komai ɗinki ya tafi daidai, ki tabbatar da kin wanke ko ina tas, don wasu ko a toilet ɗinsu kika shiga sai kin fahimci akwai mai yin period a gidan. Balle a ce kina tare da namiji, musamman ma in ba mai yin uzuri ba ne. Ki yi amfani da ruwan ɗumi kafin ki sauya wani, in kin gama ki wanke hannunki da sabulu. Ba ma wannan ba, ko da ba kya period yana da kyau ki kasance mai yawan wanke hannunki da sabulu, kuma kar ki bari pad ya dinga tsananin daɗewa a jikinki. Shine za ki ga wasu duk inda suka shiga sai an ji wari, alhalin su ba su sani ba. Ki yawaita ta'ammali da ƙamshi da yin wanka aƙalla sau 2 a rana. Idan za ki sauya pad, ki haɗa har da pant ki sauya, kar ki sauya iya pad ki bar pant ɗinki. Kina gama period ki wanka mai kyau, ki tsaftace komai ki adana. In son samu ne panties na lokacin period daban a killace sai lokaci yayi kafin ki fito da su. Kina gamawa ki tabbatar kin tsaftace su kin ɓoye su. Da zarar kin fara jin alamar cewa zai zo na zuwan period, wasu nauyi na jiki, nauyin jiki da tsananin damuwa ko ɓacin rai ko son shiru ko zafin jiki da sauransu, kuma kin san at any time zai iya zuwa domin kowace mace da yanayin da yake nuna mata na alamar yana zuwa.
To ki dinga tafiya da pad a jaka idan kin san zaki nesa da gida ki daɗe. Ba sai ya zo ba ki rasa inda zaki tsoma kanki, tsabagen kin riga da kin jiƙa. Amfanin duk wannan shine idan kika saba da shi zai kasance kowane lokaci kina tare da abunki, ko da bayan kin yi aure ne, duk abun da zaki na kula da kanki ki riga da kin saba. Fatan ki kun fahimce ni da kunnen basira, ba wai kun saurare ni kawai ba. Ta gama magana tana riƙe kunnenta alamar tabbatar da cewa sun fahimci abin da take faɗa. Duk suka amsa da eh Aunty Samira, very good. Samira Sabriya da ta kasa haƙuri ne ta ce, "Anti Samira, ni to yaushe ne zan fara nawa?" Murmushi ta mata ta bata amsa da very soon insha Allah. Tunda Asmita ta fara nata yanzu ke ma naki muna sa ran ya ma kusa zuwa, yana hanya. Ta tashi za ta tafi ne ta ce ma Umaisha da ta biyo ta a bakin pad ɗinta tsayawa ta yi. Ta tashi za ta tafi ne ta ce ma Umaisha da ta biyo ta a bakin pad ɗinta tsayawa ta yi, ta fito da wani ƙaramar fefa ta bata ta sauko, ta ce to ta kai wa Sudais, ta ce wai abban Lamran ne ya ce a bashi su. Kasancewar da Sudais da mijin Anti Samira duka customs ne. To, bara mu dakata a nan wurin sai mu haɗu da kwa littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, wato littafi na 39 ya ƙare, saura littafi na 40.